يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 15 a sharhi da muke gabatar ma Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisan da aka ciro daga Aljami'u Shu'ab al-Iman na al-Imam al-Baihaqi rahimahullah. A yau za mu ci gaba shafi na 34 insha Allah. Wannan shine darasi na ƙarshe game da bayani akan reshen imani na 13 insha Allah. Yana ɗauke da bayani akan dogaro ga sababi. Darasin yana ɗauke da bayani akan dogaro da sababi. Ya ce wa jumlatu tawakkul, a dunkule abin da tawakkali yake nufi, wato abin da tawakkali ya kunsa shine yake nufi da jumlatu tawakkul. Idan aka ce tawakkali, abin da ya kunsa abubuwa guda biyu ne. Tafwidul amri ila Allah ta'ala, na ɗaya shine a miƙa al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka miƙa ma Allah al'amari, wasiqatu bihi, kuma ka amince da Allah ɗin. Ka miƙa ma Allah al'amarinka, ka amince da hukuncinsa. Sai ce ma'ama ƙuddira lahu min at-tasabbub, tare da riƙo da abin da aka ƙaddara maka na sababi. Shi yasa malamai suke cewa shi tawakkali aikin zuciya ne, shi kuma sababi fa aikin jikinka. Wato jikinka ya dogara da sababi, zuciyarka kuma ta dogara ga Allah. To idan kai haka, ka haɗa abin da ake nufi da tawakkul a fahimtar as-salafu salih. Wannan shine ya dace da matsayi na Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan bayanin al-Imam al-Baihaqi ne da kansa, kamar yadda ya ɗauko ya saka a nan. Tafwidul amri ila Allah ta'ala, a miƙa al'amari ga Allah Maɗaukaki, wasiqatu bihi, kuma a amince da Allah ɗin, ma'ama ƙuddira lahu min at-tasabbub, tare da riko da abin da aka kaddara maka na sababi. Kamar misali, kai ne kake neman abinci, kana neman arziki, to zuciyarka ta yi riko da Allah subhanahu wa ta'ala, ka miƙa al'amarin arziki ga Allah a zuciyarka, ka sani cewar babu abin da zai iya baka in ba Allah ba. Amma jikinka fa dole ya tashi ya aiki. Wannan aikin da za ka yi shi ne ake nufi da sababi. Ka yi riƙon sababin da zai samar maka da wannan arziki. To sai ya ba mu misali da wasu hadisai na manzon Allah wanda yake nuna riko da sababi, wanda ya samu asali daga umarnin manzon Allah. Ba wai ka ce kana son ka samu arziki sai ka zauna baka yi aiki ba, to kaga an rasa.
An rasa wani rukuni daga cikin rukunai na tawakkul. Ƙa'ida ne ka yi riko da sababi baya ka cewa zuciyarka ta yarda ta miƙa al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fafi sahihain, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ingantattun littafai guda biyu. Aidan, wato har yanzu, kamar yadda ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas a baya. An samu hadisi min hadisi Zubair, wanda ya zo ta hadisin Az-Zubair bin al-Awwam. Az-Zubair bin al-Awwam yana daga cikin mutane 10 da aka musu albishir da samun aljanna, kuma ɗan gwaggon manzon Allah ne, saboda haka ɗan uwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam na jini. Az-Zubair bin al-Awwam shine mijin yar Aisha, Asma'u bintu Abi Bakr, Allah ya kara musu yarda. Ya rawaito wannan hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma a nan bai faɗa ba, illa kawai ya kawo hadisin min hadisin Zubair radiyallahu anhu la'an, alhali ko magana ta manzon Allah ce. Ya ce la'an ya akuza ahadukum hablahu, da dai ɗayanku zai ɗauki igiyarsa. Wannan shine yadda ya kawo hadisin, amma asali hadisin ya zo ahbulahu, da dai ɗayanku zai ɗauki igiyoyinsa, summa ya'til jabala, sai ya tafi ga dutse. Wannan maganar Annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habbai, da dai mutum zai ɗauki igiyoyi ya tafi kan dutse, fa ya'ti bi husmatin min hatabin, sai ya taho da dami na kirare, wato waɗannan igiyoyi ya ɗaura kirare, ya ɗauka ala zahrihi, ya ɗora a bayansa daga kan dutse ya gangaro, fa ya bi'aha, ya shiga gari ya sai da waɗannan kirare. Idan ya sayar, kaga ya riko da sababin samun abinci. Sai Annabi ya ce fa yastaghniya biha, kaga kenan zai samu wadatuwa, zai samu wadatuwa, zai wadatar ma kansa ta dalilin wannan abin da yayi. Abin da zai zo a hadisin fa yastaghniya bi thamaniha, zai samu wadatuwa da kuɗin da ya sayar. Amma ya datse wannan kalma a nan don wannan riwaya da ya kawo riwaya ce ta al-Imam Ibn Majah, hadisin yana Sunan Ibn Majah. To idan mutum ya sai da wannan kirare, fa yastaghniya biha, zai wadatu da kuɗin da ya samu, khairul lahu, ya fi masa min an yas'ala an-nas, ya riƙa roƙon mutane. A aqawhu aw mana'uhu, su bashi ko su hana shi. Daga wannan kai tsaye maganar manzon Allah ce. Hadisi ne wanda ya inganta, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1498, hadisin ingantacce ne. Da kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi, babul isti'faf anil mas'ala, babi game da mutum ya tsare mutuncinsa ya daina roƙo. Sunan babin kenan, al-istifaf, ka tsare mutuncinka, anil mas'ala, mutane su daina roƙo. Sai ya kawo hadisi na 1471, wanda wannan riwayar ma ta zo a Sahih Bukhari har yanzu. Sannan kuma a cikin Sahih Bukhari din har yanzu akwai riwayar da ya kawo al-Imam Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lafazin da ya faɗa yana kusa yayi kama da wannan. Yace la an ya'khudha ahadukum hablahu, da dai mutum zai ɗauki igiyarsa, fa ya'tiya bi huzmatil hatabi. Kaga bai ce thumma ya'ti al-jabala, ya ce fa ya'tiya bi huzmatil hatabi ala dhahrihi, sai mutum ya sauko daga kan dutse yana ɗauke da dami na kirare, yana ɗauke da shi akan bayansa. Fa yabi'aha, sai ya sayar, fa yakuffa Allahu biha wajhahu, sai Allah ya tsara fuskarsa ta dalilin wannan kuɗi da ya samu. Khairul lahu, ya fi masa, min an yas'ala an-nasa a'tahu aw mana'uhu, ya fi masa akan mutum ya je yana roƙon mutane ko dai su bashi ko su hana shi.
To wannan hadisin da shi ya kawo mana yana zama hujja ne akan riko da sababi, tunda annabi ne ya faɗi wannan. Kaga annabi ya fi kowa sanin cewar Allah shi yake ciyarwa. To shi kaga tunda annabi ya nuna mana, ya mana ishara da sana'a, ashe ya nuna cewar mutum ya zauna ya ce ba zai sana'a ba, yana jira Allah zai ciyar da shi, wannan ba tawakkali ba ne. To don haka yasa malaman suna suke cewa baya ga tawakkali, zuciyarka ta amince da Allah, Allah ɗai shi ke bayarwa. Saboda haka yasa sana'a ba ta iya baka abinci, ba ta baka arziki. Kar ka riƙa duba cewar wannan sana'ar ita ce ke samar da arziki, wata sana'a ba ta bayarwa. Babu wata sana'a da take ba da arziki, Allah ne. Saboda haka ba abin mamaki ba ne mutumin da yake dako ya yi arziki, kai da ka yi karatun ba ka yi arzikin ba. Wannan ikon Allah ne. Don haka zuciyarka kar ta ta'allaka da sana'ar, za ta yi riko da Allah, shine tawakkali, kamar yadda al-Imam Bayhaqi ya gaya mana. Yana cewa tafwidul amri ila Allah ta'ala, ka miƙa al'amuranka gaba ɗaya ga Allah. Sai ya ce wasiqatu bi, kuma ka amince, domin ba wai ka miƙa al'amarin kawai ba, sai ka amince, ka amince da cewar ba yanda za a yi ka samu sai Allah ya hukunta. Ka yadda da wannan. In baka yadda da wannan ba, tawakkalinka bai ma yi ba. To shi wannan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban, amma dai duk kusan darasi guda yake karantar da mu. Saboda haka yasa Ibnu Hajar da yake sharhin hadisin a cikin Fathul Bari, yana juz'i na 4 shafi na 317, ya ce fihi al-habbu ala ta'affuf anil mas'ala. Kai tsaye annabi yana kwadaitar da mu mu yi watsi da roƙo, wa tanazzuhi anha, mu tsarkake mutuncinmu daga gare shi. Kai tsaye abin da annabi yake mana ishara da shi ke. Sai yake nuna walau imtahana al-mar'u nafsahu fi talabir rizqi, ko da a ce zaka wahalar da ranka ta wajen neman abinci. Don wannan shine misalin da annabi yake bayarwa. Warta kabal mashaqqata fi zalika, ko da zai kai ga ka ɗauki sana'ar da zaka wahala, za a ganka kamar ka shiga kaskanci. Manzon Allah yake nuna alkhairinsa ya fi mana roƙo. Wato ashe mutum ya tafi ya tara kirare ya zo ya saida, ko ya kama sana'a ta faskare ko na tura ruwa, sana'o'i waɗanda ake ganin makaskanta ne. Manzon Allah ya ba da misali da shi, annabi yake nuna cewar ya fi roƙo. Saboda haka yasa ya ce wa aula qubhil mas'alat fi nazar shar'i lam yufaddal zalika alaiha. Inda a ce roƙo yana da alkhairi, babu shakka da manzon Allah bai fifita wannan akan sa ba. Wa zalika lima yadkhulu ala sa'il min dhulli su'al. Yace kuma koda babu hadisin manzon Allah, in ka dubi roƙo zaka ga aƙalla yana ɗauke da kaskanci. Shi mutumin da duk zai roƙo yana kaskantar da kansa. Wa min zullin raddi, sannan kuma akwai kaskanci ta wajen amsar da za a bashi. Don roƙon ba ka yi sai da kaskanci, kuma wani in ka roƙe shi ka sake ganin kaskanci. Wali ma yadkhulu ala al-mas'ul min ad-dhiqi fi malihi, wanda ka roƙa shi ma ka kuntata mishi, don baka san halin da yake ciki ba. Ba mamaki ba shi ma da halin, kai ne kake gani yana da shi. Saboda ka roƙe shi ya zamanto dole sai ya baka, saboda in ya ce maka bai da shi ba za ma ka yadda ba. Sai ya ɗauko abin da yana buƙata sai baka, kaga shi ma ya shiga kunci a dalilinka. In a'ata kulla sa'ilin, kuma bayan ya tafi wani ma zai taho, nan da zaran wannan ya ji ai wani shi ya yi min damuwa, to wani zai zo. To kaga shi kuma ya shiga wani hali wanda har za a kai ga cewar wani lokaci ya ki badawa. Akwai riwaya da ta zo ta Abu Huraira, ayin ka lura a nan ya ce hadisin Az-Zubairu bin al-Awwam. To akwai riwayar Abu Huraira kuma, ita ma wannan riwaya tana Sahih Bukhari da Muslim. Hadisin yana kamanni, ya ce wallazi nafsi biyadihi. A hadisin Abu Huraira sai da annabi ya rantse, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, in ji manzon Allah. Kaga magana ba karama bace. La an ya akhudha ahadukum hablahu, annabi ya ce da dai ɗayan ku zai ɗauki igiyarsa, fa yahtatiba ala dhahrihi, ya tafi yayi kirare ya dora akan bayansa, khairul lahu min an ya'tiya rajulan, Ya fi masa akan ya tafi ga wani mutum, fa yas'alahu, ya roƙe shi, a atahu aw mana'ahu, ko ya bashi ko ya hana. Ko da ma ka samu din ba, annabi yake cewa wannan aibin da yana tare da kai. Kaga kalmomin hadisin kusan iri ɗaya ne. Shi ma hadisin al-Imam Abu Huraira yana Sahih Bukhari, yana abwabul amali fi salat, yana Sahih Muslim, babu karahiyatin mas'alatin linnas, hadisi na 1734. Akwai riwayar Abu Huraira kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la an yaghduwa ahadukum, da dai ɗayan ku zai buga sammako. Kaga Annabi ce kama yi sammako, fa yahtatiba ala dhahrihi, ya je ya nemo kirare ya dora akan bayansa, fa ya tasaddaqa biha, idan ya samu kuɗi ya bayar sadaka. Kaga shi ma har ya samu abin da zai iya ba wani sadaka. Wa yastaghniya bihi minan nasi, kuma ya samu wadatuwa game da roƙon mutane. Sai Annabi ce khairul lahu min an yas'ala rajulan, ya fi masa akan ya roƙi wani mutum, a atahu aw mana'ahu zalika, mutumin ya bashi ko ya hana shi. Sai Annabi ce fa innal yadal ulya afdalu min al yadis sufla, saboda ko hannun sama ya fi na ƙasa. Sai manzo Allah ya ce wabda abi man ta'ud. Wannan riwayar Abu Hurairah ce. Akwai kuma wata riwayar har yanzu ta Abu Hurairah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, la an ya'khudha ahadukum hablahu, da dai mutum zai ɗauki igiyarsa, fa yadhhaba ila aljabali, ya tafi ka dutse. Kaga hadisin sai kama da hadisin Az-Zubair bin al-Awwam. Idan mutum ya hau dutse, fa yahtatiba, ya samu kirare, summa ya'ti bihi yahmiluhu ala dhahrihi, sannan ya sauko daga kan dutsen yana ɗauke da wannan kirare akan bayansa, fa yabi'ahu, ya sai da wannan kirare, fa ya'kul, ya samu abinci. Khairul lahu min an yas'ala an-nas, yafi a ce mutum yana roƙon mutane. Wala an ya'khudha turaban, sai Annabi ya ce kuma da mutum zai ɗauki turbaya ya ɗebi ƙasa, fa ya ja'alahu fi fihi, ya riƙa sawa a bakinsa yana ci saboda rashin abinci. Khairul lahu min an yaj'ala fi fihi ma harrama Allahu alayhi, ya kumar akan ya riƙa sa abin da Allah ya haramta mishi a bakinsa. Ka ɗebi ƙasa kana ci ya fi a ce ka ɗauki dukiyar haram kana ci. Duk wannan ya zo a hadisi guda. Allah ya tsare mu. To saboda muhimmancin riƙon sana'a, don sana'a sababi ne, sababi ne na tawakkali, sai ya kawo hadisi na biyu, hadisi na uku a wannan babin. Mu ci gaba. Ya ce wa fi sahihil Bukhari, kuma a cikin Sahih Bukhari, min hadisin Miqdam bin Ma'di Karib. Wannan kuma ya zo ta hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akala ahadun ta'aman qattu, babu wani mutum da zai ci abinci sam, khairan, wanda abincin ya fi alkhairi, min an ya'kula min amali yadayhi, fiye da a ce abincin nan asalinsa aikin da hannunsa ya samar mishi, in ji manzon Allah. Kaga Annabi ya karanta da mu alkhairi gaba ɗaya. Wani abinci ne ya fi alkhairi? Manzon Allah ya ce abincin da hannunka ya samar maka, to wani abinci ya fi kowane alkhairi. To amma nan ya kawo ya daihi, alhali yadihi ne asali yadda ya zo a hadisin, don hadisin yana Sahih Bukhari, babu kasbin rajuli wa amalihi bi yadihi, hadisi na 2073. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi yasa ya ce qala, da ya ce qala yana nufin Annabi ne, ko da yake cikin maganar bai kawo sunan Annabi ba, don cewa ya min hadisin Miqdam bin Ma'di Karib radiyallahu anhu, kawai sai kawo hadisin, maimakon ya ce an Rasulullah ko kuma ya ce qala Rasulullah. Amma shi mutumin da yake ya takaita littafin, shi yasa duk wannan bai kawo shi ba. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana Dawud la ya'kulu illa min amali yadayhi. Annabi Dawud ya kasance bai cin wani abu sai fa abin da hannunsa ne ya samar mishi.
Annabi Dawud alaihi salam, Allah ka samu iya koyi da shi. Yanda hadisin ya zo, wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amali yadihi. To nan ma Ibn Hajar ya yi sharhi game da shi, yana Fathul Bari, kamar yadda ya sharhin wancan hadisi, yana mujallar na shafin 306. Ya ce wa fil hadisi, kaga a nan abin da annabi ke karantar da mu, fadlul amali bil yadi. Me yasa? Sai ya ce dalili saboda Annabi Dawud shugaba ne, ya riƙe shugabanci. Idan aka ce mutum ya riƙe shugabanci, kaga kenan in ka lura kamar a yanzu za ka ga abincinsa gaba ɗaya koma ƙarƙashin gwamnati. To shi Annabi Dawud ba haka yake ba, ya shugabanci al'umma, amma bai yadda ya ci abinci ba sai ta sana'ar da ya yi. Bai yadda ya ci abinci daga albashin hukuma ba sai daga sana'ar da ya aikata. Shi yasa manzon Allah ya ba mu misali da shi. Wato kar mu riƙa dogaro da hanyar ita kanta hukuma, mu fi ƙarfafa sana'o'i da za mu yi da hannu. Kaga kama annabi yana karantar da mu mu kasance kamar shugabanni ya zamanto suna da sana'a. In kana da sana'a, idan ka ba zai kai ga hukuma ba, dukiyar hukuma, bare har ka jawo makanka wata fitina. Yace wal hikmatu fi takhsis Dawud bi dhikr an iktisarahu fi aklihi ala ma ya'maluhu bi yadihi lam yakun min al haja. Me yasa Annabi Dawud yake cin abinci daga sana'ar da hannunsa yamar? Ba wai dan buƙata ba ne. Li'annahu kana khalifa fil ardi, saboda shugaba ne a ƙasa, wanda Alqur'ani ya tabbatar na Suratu Sad aya ta 26: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya kai Dawud, mun sanya ka shugaba a doron ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, sai kai hukunci da gaskiya a tsakanin mutane. Wala tattabi il hawa, kar ka bi son rai, fayudillaka an sabilillah, son rai zai raba ka da hanyar Allah. Innal ladina yudilluna an sabilillah, waɗanda suke batar da wasu su raba su da hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu, saboda watsi da suka yi, yawmal hisabi, a ranar hisabi. Allah ya kare mu. Ta ya ce wa inna mabtagal akla min tariqil afdali. Annabi Dawud ba laifi ba ne, saboda tunda shugaba ne yana da albashin, shugaba ne yana da albashin, kaga kenan dan ya ci abinci daga albashin ba laifi ba ne, in dai bai wuce kimar halal din ba. To amma shi gaba ɗaya ma in dai za a yi girki a gidansa ne, to ba dai albashin gwamnati ba, sana'ar da ya yi da hannunsa, wannan sana'ar abin da ta samar da shi za a ciyar da iyali. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka sami koyi da su. Akwai riwayar da ta zo tana Sunan Ibn Majah, babul hasi alal makasib, duk dai hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi, ana ce masa az-Zubaidi, an Rasulillahi qala. Wannan riwaya tana Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kasabar rajulu kasban, babu sana'ar da ɗan adam zai yi atyab, wanda ya fi tsafta, min amal yadihi, face aikin da hannunsa ya samar mishi. Wa ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi, kuma duk abin da mutum ya ciyar makansa, idan ka ciyar da kanka, wa ahlihi, ka ciyar da matarka, wa waladihi, da 'ya'yanka, wa khadimihi, da masu maka hidima, manzon Allah ya ce fa huwa sadaka, shi ma sadaka ne. Kar ka ɗauka sadaka sai ka ɗauka ka ba mu wani bare, ka ciyar da kanka ma manzon Allah ya ce sadaka ne. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1702. Wannan hadisin wallahi ya samu riwayar sahabbai da dama akan cewar annabi ya kwadaitar da mu mu dogara da abin da hannuwanmu suka samar mana. Misali, akwai riwayar da ta zo ta Aisha matar manzon Allah. Kaga ya kawo mana na ɗaya al-Miqdam bin Ma'di Karib az-Zubaidi ko al-Kindi, sannan akwai hadisin Aisha, wanda kuma shi ma hadisin Aisha yana Sunan Ibn Majah, duka ababi guda Ibn Majah ya kawo su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, mafi tsaftar abin da mutum zai ci ya sa a cikinsa, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce shine abin da kai sana'arka ta samar maka, ba abin da wani ya baka ba. Duk yawan abin da wani ya baka ba shi ya fi tsafta ba a wurin Allah. Abin da ya fi kyau shine abin da hannunka ya samar maka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma koda ta hanyar ɗanka ne, shine sai manzon Allah ya ce wa inna waladahu min kasbihi, ai ɗanka ma yana cikin sana'arka. Wannan hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 4463. Wannan shine abin da yasa Aisha tsawon rayuwarta take tabbatar da uba yana da iko akan dukiyar ɗansa. Na uku shine Abu Burda bin Niyarin al-Ansari, shi ma ya kawo hadisi wanda yake Annabi yake kwadaitar da mu wato dogaro da kai. Hadisinsa yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Na huɗu shine Rafi' bin Khadijin, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Hadisinsa yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Na biyar Abdullah bin Amrin, hadisinsa yana Sunan Abi Dawud. Saboda haka yasa malamai suke cewa fa huwa atyabul halali, in ana neman halal mafi tsafta shine abin da hannunka ya samar maka. Na shida wanda ya zo ta hadisin Sa'ad bin Umair al-Ansari. Na bakwai hadisin Rafi'u bin Khadijin al-Ansari. Na takwas Albara'u bin Azib, shi ma ya ruwaito. Na tara Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi Muhammad. Kaga Abdullahi bin Amr ya kawo, Abdullahi bin Umar shi ma ya ruwaito. Shi Abdullahi bin Umar cewa yayi su'ila Rasulullah anil kasbi tayyibi, an tambayi manzon Allah game da sana'a mafi tsafta, wato aiki mafi tsafta, hanyar samun abinci mafi tsafta. Kala sai Annabi ya ce amalur rajuli biyadihi, mutum yayi aiki da hannunsa. Wa kullu bai'in mabrur, sai manzon Allah ya ce kuma duk wani ciniki inda na ƙwarai ne shi ma yana ciki. Saboda kai sa suna haɗe. Kasuwanci wanda ya zama akwai gaskiya babu ha'inci, wannan kasuwancin yana daga cikin hanyoyi mafi tsafta wanda mutum yake samun abinci ta bayanin manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 691. Akwai hadisin Ka'ab bin Ujra wanda ya ba da labari. Wata rana ya ce marra ala nabi fara'a ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam fil jalda wa nashata. Wato wata rana wani mutum ne ya zo ya wuce. Shi wannan mutumin musulmi ne, sannan kuma ƙaƙƙarfa ne. To da ya zo ya wuce, sahabbai suka ga irin ƙirar da Allah ya ma wannan sahabi. Sai suka ce ya Rasulallah, law kana hadha fi sabilillah, wannan mutumin nan irin ƙirar da Allah ya mar, ina ma a ce ana zuwa yaƙi da shi, ina ma a ce za a tafi yaƙi da shi, wallahi za a ci riba, saboda alama mai ƙarfi ne. Sai manzon Allah ya ce a'a, kuna tsammanin sai an tafi yaƙi ne za a ci riba? Manzon Allah ya ce in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran, tunda ya fito daga gida, idan ya fito ne saboda neman abin da zai ciyar da yara ƙanana da ya bar su a gida, fa huwa fi sabilillah. Fitowansa ɗin nan shi ma fi sabilillah ne. Kaga kenan tamfar da jihadi haka yake. Sai manzo Allah ya ce wa in kharaja yas'a ala abawaini, ba mamaki kuma yana da iyaye biyu, shaykhaini kabirain, waɗanda sun tsufa tukub, saboda haka yana kulawa da su, yanzu ya fito ya samu abin da zai biya musu buƙata. To idan haka ne fa huwa fi sabilillah, shi ma dai yana cikin hanyar Allah. Sai manzo Allah ya ce wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi, to in ma ba shi da iyali a gida, babu iyayen, ya dai fito ne kawai saboda ya ciyar da kansa shi kadai, ya uffuha, ya tsare mutuncin shi. Sai manzo Allah ya ce fa huwa fi sabilillah, har yanzu dai yana kan hanyar Allah. Wa in kana kharaja yas'a riya'an wa mufakhara, amma idan ya fito daga gida saboda nuna ma duniya ko saboda ya tara dukiya dan alfahari, sai manzo Allah ya ce fa huwa fi sabili shaytan. Wannan shine yake tafarkin shaytan. Shi kaga kenan ba ma sai ka tafi yaki ba, neman halal manzo Allah ya daidaita shi da jihadi fi sabilillah.
Ka yi ƙoƙarin neman halal, ka ciyar da kanka ko iyayenka ko iyalinka. Annabi ya kira kowanne fi sabilillah. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1428. Shine al-Imam Nawawi ce ma'anahu arada biha wajha Allah ta'ala, fala yadkhulu fihi man anfaqaha da zahilan. Abinda ake so da kai, duk sa'ilin da kake ciyar da iyalinka, ka riƙa tunatar da kanka wannan ibada ce. Kar ka ɗauka wai kana yin sa ne kawai a matsayin mai mata. A'a, duk sa'ilin da ka kawo wani abu zaka ba wa matarka ko yaranka, ka riƙa ƙudurta ma ranka wannan ibada ce, kana yin sa saboda hakki ne, Allah ya ce a ciyar da su, kuma kana fatan za ka samu lada. To wallahi da kai da wanda ya tafi jihadi ɗaya ne. Wannan shi ake nema da kai. Bayanin al-Imam Nawawi wanda yana Sharh Sahih Muslim, yana juz'i na 7 shafin 88, ya ce walakin yadkhulu al-muhtasib wa tariquhu fil ihtisab an yatazakkara annahu yajibu alayhi al-infaq. Yanda hanyar take, duk sa'ilin da ka tafi yin cefane ko za ka yi wata hidima ga iyali, tufafi ne, takalma ko mene ne, ka riƙa tunatar da kanka cewa yi ma iyalinka haka ɗin wajibi ne. Yajibu alaihi al-infaqu ala zawja wa atfali auladihi wal mamluk wa ghairihi. Yaranka ɗin nan da kake sawa a makaranta, ka riƙa tunanin wannan kuɗi da kake batarwa ibada ce, saboda ka kana fatar ka samu lada. In kai fatan, to lokacin ne wannan abin yake zama ibada. Yana cewa min ma tajibu nafaqatuhu ala hasabi ahwalihi. Allah ka samu iya. To sai mu dawo mu karasa. Yace dalili na uku, bayan ya kawo mana ayoyin Alkur'ani da kuma ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, sai ya kawo bayanin salaf, atharu salaf, bayanin magabata. Dama tsarin Ahlus sunna kenan, idan aka samu aya da hadisi, to ko me magabata suka ce? Yace wa bihi an ba'ana al-Baihaqi, ce da wannan al-Imam al-Baihaqi ya ba mu labari. Qala, ya ce an ba'ana Abu Abdullah al-Hafiz. Abu Abdullah al-Hafiz ya ba mu labari, shine al-Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim shine Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah al-Hakim, mai littafin al-Mustadrak, malamin al-Imam al-Baihaqi ne. To sai yake cewa al-Imam al-Hakim ya karantar da su. Qala, ya ce akhbarani Ja'far bin Muhammad bin Nasir al-Alawi, haddathani al-Junayd bin Muhammad. Al-Junayd bin Muhammad yana daga cikin malamai sufaye na farko, amma waɗanda ke tafarkin sunna. Qala, Junayd ya ce sami'tu Sari bin al-Mughallis as-Saqati, wani malamin su ne, yana daga cikin manyan malamai na farko, ana ce masa As-Sari bin al-Mughallis as-Saqati. Yace yazummul julusa, haka ne, yazummul julusa fil masjid al-jami'i, yana aibanta mutane su riƙa zama a masallacin juma'a, mutane su ringa zama a masallacin juma'a. In ya gani yana aibanta su, in ya gansu ya kulu, sai ya ce ja'al masjid al-jami' hawanita, sun mayar da masallacin juma'a ya zama shaguna, laisa laha abwabun, waɗanda ba su da ƙofofi. Wato abin da yake nufi, idan mutum yana da shago ai da ƙofa, yana iya kulle shi. Wani lokaci idan aka zo za a samu shagon a kulle. Amma idan mutum ya zama mai bara ne yana masallaci, ya mai da masallacin juma'a shagonsa, kuma babu ƙofa bare a kulle. Saboda ka in ka zo da safe bara, da rana bara, da yamma bara, da daddare bara. Shine abin da malami yake nufi. Sai yana kushe duk mutumin da zai riƙa zama a masallacin juma'a ba shi da wani abu sai roƙo. In ka dubi asalin littafin al-Imam al-Bayhaqi, al-Jami'u li Shu'ab al-Iman, a mujallar na biyu shafi na 432, al-Imam Ahmad bin Hanbal, domin ya zo a bayan zamanin wannan malamin, al-Imam Ahmad yake sharhi game da maganar al-Imam Sari, ya ce haza lima fihi min at-ta'arrud lis-su'ali.
Abin da yasa al-Imam Sari bai son ya ga mutane suna zazzaune a masallacin Juma'a, saboda ƙarshen ta za a koma ga roƙo. Wa ma fi su'ali min al-karahiyya, kuma kowa ya sani shari'a ta kyamaci roƙo. Idza wajada ila al-kasbi sabila, al-Imam Ahmad ya ce in dai akwai hanyar da mutum zai iya samun abin da zai dogara da shi, to roƙo mummunan abu ne. In ka dubi sunnar Manzon Allah, ya ce ƙala Abubakar al-Harabi, akwai malami da ake ce masa Abdul Jabbar bin Yahaya, yana daga cikin almajiran shi wannan malami al-Imam Sari, kamar yadda Junaidu yana cikin almajiransa, don Junaidu ne ba da wannan labarin, yake cewa shi malamin na al-Imam Sari ya kyamace ga mutane suna zazzauna a masallacin Juma'a. To akwai daga cikin almajiran nasa wanda ya fi shahara da Abubakar al-Harbi, Abubakar al-Harbi, amma asalin sunansa Abdul Jabbar bin Yahaya, yake ba da labarin wannan malamin. Ya ce sami'tu Sariya ya ƙulu, akwai ranar da shi wannan malami yake ba da labari, ya ce hamidullah marra, akwai wani lokaci da na yi ma Allah godiya, fa ana astaghfiru min zalika alhamdi منذ 30 sana. Yana zaune da almajiransa, ya ce na taɓa cewa alhamdulillah, sai ce amma kun ga alhamdulillah da na faɗa ɗin nan sau ɗaya, ya ce sai da na shekara 30 ina neman gafaran Allah saboda na ce alhamdulillah. To kaga ai zai rikitar da ɗalibai. Saboda haka ɗaliban suka ce a to malam me ya faru, ka ce alhamdulillah amma kuma sai da ka shekara 30 kana neman gafaran Allah akan cewar alhamdulillah. Sai ya ce kana li dukanu fihi mata'u, ni ɗan kasuwa ne, ina da shago yana kasuwa, ana nan fahtaraka suku, sai gobara ta ƙone kasuwan gaba ɗaya. Sai ga wani mutum ya rugo a guje, ya zo ya same ni ce abshir malam, albishirinka. Sai na ce na'am. Sai ya ce dukanuka salimat, shagonka da ya kuɓuta ba abin da ya ƙone. Sai na ce alhamdulillah. Sai ce a da na koma gefe su matafakkaru, sai na yi tunani, ashe fara'aituha khati'a, sai na ga gashi kalmar na faɗa mai kyau ne, amma a baɗini kalmar ba ta da kyau. Me dalili? Yace saboda duk kasuwan shaguna sun ƙone, nake gode ma Allah da ya bannawa. So kaga wannan godiyar ba ta dace da muhallinta ba. Yace to sai da shekara 30 ina neman gafaran Allah akai. Wannan zaka gani a Siyaru a Alamin Nubala, yana mujalla na 12 shafin 186. Mu ci gaba. Zai sake ba mu misali na biyu daga al'afar, wa bihi an ba'ana al-Baihaqi bi isnadihi. Hakanan kuma da wannan ne al-Imam Baihaqi ya ba mu labari, kuma wannan hadisin ya zo da isnadin shi kansa al-Imam Baihaqi. An Abi Bakar ne Siddiq, wannan kuma an samu ne daga sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. An samu bayani daga sayyiduna Abubakar, duk dai suna magana ne akan mutum ya zama yana da abin da ya dogara da shi. Sayyiduna Abubakar yake cewa dinuka lima'adika, ka tsara addininka saboda me? Makomarka ta lahira. Don ita makomar lahira babu abin da ke sa ta yi kyau sai addini. Ya ce wa dirhamuka, kuma ka tsare sulanka, lima'ashika, don rayuwarka ta duniya ta yi kyau. Ka tsare hanyar samun sulalla, kaga kenan sana'arka, ka tsare hanyar neman abinci, wannan ke sa duniyarka ta yi kyau. To sai na Abubakar ya ce wala khayra fi imri'in bila dirhamin, duk mutumin da bayi da sule wannan ba shi da alkhairi. Me sai na Abubakar yake nufi? Idan ba ka da kuɗi to ba ka da alheri, don ƙarshe za ka kama roƙo. Sayyidina Abubakar As-Siddiq, asali yanda hadisi yanzu ya ce wala khaira fi amrin bila dirhamin, wannan shine ya zo a cikin littafin Shu'abul Iman. La khaira fi amrin bila dirhamin, la khaira fi imri'in bila dirhamin, babu alkhairi ga mutumin da bai da sule. In mutum bai da kuɗi wannan bai da alkhairi, in ji sayyidina Abubakar.
Wato yana nufin ba wai dan kana talaka ba, idan ba ka da abin da ka dogara da shi, dogaro da kai shine abin da ke kwadaitar da mu. Amma hadisin yana da rauni, wannan za ka gan shi a silsilatu da'ifa, shine hadisin 6153. Mu ci gaba, ya ce wa bihi an ba'ana al-Baihaqi. Haka nan al-Imam al-Baihaqi ya ba mu labari da ya ce qala an ba'ana Abu Abdullah al-Hafiz. Har yanzu dai Abu Abdullah al-Hafiz, in ka ji al-Imam al-Baihaqi ya faɗi wannan, yana nufin al-Imam al-Hakim malamin sa. Al-Imam al-Hakim ya karantar qala akhbarani Ja'far bin Muhammad al-Khawas qala anba'ana Ibrahim bin Nasr al-Mansuri qala sami'tu Ibrahim bin Bashar as-Sufi. Yana daga cikin sufayen farko, kamar da muka ce waɗancan sufaye ba su da wata ɗariƙa illa ɗariƙar manzon Allah. Waɗannan shi yasa malaman sufaye na farko Ahlus sunna ne gaba ɗaya, Allah ya musu rahama. To ya ce ya ji wannan hadisin daga Ibrahim bin Bashar as-Sufi, khadim Ibrahim bin Adhama, shine mai hidiman wani malami da ake kiransa Ibrahim bin Adham. Shi Ibrahim bin Adhama ɗin nan babansa tabi'i ne. Kaga kenan Ibrahim bin Adhama tabi'un tabi'i ne. Kuma akwai malaminsa guda da ake kira Muhammad bin Ziyad al-Jumahi, da shi da babansa dukkansu almajiran Abu Hurairah ne, Allah ya kara musu yarda. Ba don haka kaga kenan tsakaninsu da manzon Allah babu nisa. Kuma baban nashi, baban Ibrahim bin Adhama, ya taho aikin haji da matarsa, Allah ya nufa suka haifi shi Ibrahim bin Adham din a garin Makka. Wanda za ga tarihinsa yana daga cikin malaman farko waɗanda sun yi ƙoƙari ta wajen ibada da kuma karantar da sunnar Manzon Allah. Labarin sai na Siyaru a Alamin Nubala, mujallal na 7 shafin 126, Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, mujallal na 3 shafi na 32, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barri, mujallal na 2 shafin 122. To shi Ibrahim, wato wanda ya ba da labarin shine Ibrahim bin Bashar, qala ya ce sami'tu Aba Aliyin, shine Al-Fudail bin Iyad At-Tamimi, Al-Fudail bin Iyad At-Tamimi, malaman farko. Yaqul Abdullah bin Mubarak Al-Marwazi. Abdullah bin Mubarak, shi yasa ya ce Ibn al-Mubarak kawai. Duk inda kaga Ibn al-Mubarak a littafi ana nufin Abdullah ibn Mubarak, don shi kadai ne. Shi yasa ba a ma sa sunan shi. Inda ka ji an ce Ibn Mubarak, shi kadai ne. Allah ya mishi rahama. Shi Ibn Mubarak ɗin nan babban malamin hadisi ne, kusan duk manyan malaman hadisin nan almajiransa ne. Yake cewa anta ta'amuruna bizuhdi wa taqalluli, kai kana umurtan mu mu guji duniya, shine az-zuhudu wa taqallul, mu riƙi kaɗan, kar mu ringa riƙon da yawa dukiya, kar mu tara dukiya. Wal bulga, mu yi riƙon abin da zai isar da mu kawai daidai buƙata, shine albulga, abin da zai isar da kai, abin da zai wadace ka a rayuwa, ba sai ka tara dukiya ya yawa ba. Yana gaya wa malamin, ya ce kai kana cewa mu yi kaza, mu rage tara dukiya, mu ringa gudun duniya. Sai ce wa malamin, wana raka, amma mu almajirai mun ga kai malam ta'ati bil bada'i, kana kawo kaddarorin sayarwa min biladi Khurasan, tun daga yankin Khurasan. Wato a zamanin da sunan yankuna ba ɗaya ba ne da yadda yake a zamanin yanzu. Yanzu kaga a zamanin yanzu ƙasashe na nan Iraq, Iran, ina. To amma a zamanin da tun daga Iraq har ƙasar Indiya, tun daga Iraq har ƙasar Indiya ana kiransa Khurasan, yanki guda ne. To ka ƙasashe nawa yanzu aka fitar a ƙarƙashi? Ce to malam, ka ce mu guji duniya, kai kuma gashi ɗan kasuwa ne, kayan da ake kawo maka ma misali kamar yanzu ne ka ce daga China, ana kawo maka tun daga China ilal baladil harami, a kawo maka har ƙasa mai alfarma. Wato malamin yana kwaɗaitar da su su guji duniya, amma babban attajiri ne, Ana kawo masa kaya tun daga gabacin duniya har zuwa ƙasar Makka. Sai ce kaifa zato, yaya haka zai yiwu? Wa anta ta'muruna bi khilafi za, kai kana umurtar mu da sabanin haka, kai kuma ga abin da kake yi. Fa qala Ibn Mubarak, sai Ibn Mubarak ya ce, ya aba Ali, shine al-Fudail bin Iyad, ya kai baban Ali, ana af'alu za, ai kaga fatocin da nake yin nan ina yin sa ne li asuna biha wajhi, dan in tsara mutuncin fuska na. Kaji abin da malami yake faɗa, wato yana kawo mana dan ya nuna maka tawakkali ba zai yi ba sai ka riƙe sababi. Ina wannan fatoncin ne dan in tsare fuska ta, domin duk mutumin da zai yi roƙo fuskarsa ba ta da mutunci. Yace dan in tsare fuskata wa ukrima biha irdi, ya ce kuma kaga zan daraja mutunci na da wannan. Ukrima biha irdi, zan daraja mutunci na da wannan sana'ar, saboda duk mutumin da aka san cewa yana da abin da ya dogara da shi ba za a taba shi ba, ba za a wulaƙanta shi ba. Wa asta'inu biha ala ta'ati rabbi, kuma zan yi amfani da taimakon wannan dukiyar ta wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce a fitar zakka, ba wasu ke har da kai, kai ma kana fitarwa. Allah ya ce a ba da sadaka, kai ma kana bayarwa. A maimakon sai dai in an fitar zakkan a nemo ka a baka, in an fitar sadakan a nemo ka a baka, kaga kai ma wannan ibadar kana yin ta. Sai ce la ara haqqan, ba zan ga wani hakki ba, illa sara'tu ilaihi, face na yi gaggawan isa gare shi. Idan an ce jama'a ku taimaka fi sabilillah, sai ka sa hannu ka ciro kuɗi ka bayar. In baka da sana'a ya za a yi? Yake gaya ma ɗaliban. Sai ya ce hatta aqumu bihi, in na ji akwai wani hakki to zan gaggauta isa gare shi sai na tsaye da wannan hakkin. Kamar misali hakki na ciyar da iyali, hakki na kulawa da 'yan uwa, abin da ya shafi taimakon gajiyayyu. To shine sai faqala lahu al-Fudail, sai Fudail ya ce yabna al-Mubarak, ya kai dan Mubarak, wato ya kai Abdullahi bin Mubarak, ma ahsana za, me yayi kyan wannan bayanin naka, in tammaza, in wannan abin ya cika. Wato don ba kowa ke samun dukiyar sannan wannan manufar ta samu ba, wani zai iya samun dukiyar kuma amma bai cimma wannan din ba. To za ka ga wannan a Siyaru a Alamin Nubala, yana mujallar 8 shafi na 388. To wannan bayani da ya kawo mana gaba ɗaya ya shafi sababi da shari'a ta yarda da shi. Ya kamata mu gane akwai sababin da shari'a kuma bata yarda da shi ba, wanda muna dogaro da shi ko mu ce muna tawakkali ga Allah, wanda kuskure ne. Yana daga kuskure na tawakkali. Akwai abin da ke bata tawakkali mutum bai gane ba. Kaga wannan sababi ne na zahiri wanda shari'a ta amince da shi, saboda haka ba za a aibanta ka don kayi riko da shi ba. Amma idan sababi ba shi da hujja na shari'a ko ilimi, to ba mamaki mutum ya zama ya koma ga shirka bai ma sani ba. Saboda haka ta gefen tawakkali dole ne mutum ya kiyaye abin da ya dogara da shi. Dogaro da sababi na zahiri mai hujjar ilimi da shari'a, wannan sababi na zahiri shine wanda malaman sunna sun yarda da shi. Akwai sababi wanda ba na zahiri ba, babu hujjar shari'a, babu hujjar ilimi. Kamar misali mutumin da zai tafi ya sha maganin wuka ko na bindiga, ce ai zuciyata ta yarda da Allah amma kuma zan sha maganin ƙarfe, na yi kaga ke na yi riko da sababi. Babu shakka ya riko da sababi, amma sababin nan shari'a ta yarda da shi? A'a, shari'a ba ta yarda da shi ba. Abinda zai baka misali, wanda shi yasa malamai suke kiransa shirku ta'asir. Shirka ne, Allah ya tsare mu. Shirka ce mutum yake bai ma gane ba, saboda ka kaddara tasiri ga abin da ba shi da tasiri. Kai ne ka kaddara abin yana da tasiri, alhali kuma bai da shi. Babu hujjar ilimi, babu na shari'a. Misali akan haka shine hadisin Alharis bin Aufin al-Laifi, wanda ya ba da labarin tafiyar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam annahum kharaju an Makkata ma'a Rasulillahi ila Hunain. Annabi ya fita daga garin Makka Ya tafi yaƙin Hunain ranar 13 ga watan Shawwal, da watan ƙaramar sallah, ranar 13 ga watan ƙaramar sallah, shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah. Akwai ƙabilu da suke yankin Hunain da ake kira Alhawazin da Saqif, mutanen Ta'if. To shi yasa ake kiran wannan yaƙin Hunain, don wani kwari ne, wannan kwarin yana tsakanin Makka da Ta'if. Ya ce yana ba da labari shi wannan sahabi, ya ce wa kana lil kufari sidra, lokacin da muka so muka taho wurin yaƙin, sai muka tarar da kafirai akwai wata bishiyar magariya ya akufuna indaha yu'alliquna biha aslihatahum. Kafirai suna rataye makamansu a jikin wannan bishiyan, wannan bishiya suna tabarruki da ita. Saboda haka idan suka rataye makami a jikin wannan bishiya, to idan suka gwabza yaƙi da kai ba za ka kai labari ba. Kaga kenan sun camfi wannan bishiyan, suna tabarruki da shi, sababi ne amma kuma ba na shari'a ba. To hankalin sahabbai sai ya tashi. Ita wannan bishiya ana kiranta zatu anwatin. Saboda haka muna cikin tafiya sai muka wuce wata magariya khadra azima, ita wannan bishiyar magariya ita ma koriya babba. To sai suka ce ya rasulullah, waɗancan kafirai kaga fa akwai wani abu da suka ɗan riƙe wanda ya taimaka musu idan ana gwabza yaƙi ba a nasara a kansu, saboda suna tabarruki da wannan bishiya idan suka rataye makami. To mu ma ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwatin, mu ma ga wata bishiya katuwa ka ba mu daman mu rataye namu a nan, ko za mu samu dace in mun gwabza da su mu yi nasara a kansu. Manzon Allah sai da ya kabbara, manzon Allah ya ce Allahu akbar, manzon Allah ya ce Allahu akbar. Qultum wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, abin da kuka faɗa ɗin nan kama qala qaumu Musa, yayi kamar abin da mutane Annabi Musa suka gaya ma Annabi Musa alaihi salam, wanda labarin shi na suratul Araf aya ta 138. Ka ji ma yanda shi zai nuna maka sharrin shaidan. Allah ka raba mu da shi. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, yanda Allah ya ce kenan. Banu Isra'ila ana gana musu azaba a ƙasar Masar. Allah ya ce sai muka ƙetarar da su kogi, muka ƙetarar da su kogi, duk suna gani banu Isra'ila kaf sun tsira, ga Fir'auna ya taho Allah ya halaka shi. Yanzu idan mutum yana da hankali wanda aka yi wannan har kai tunanin neman taimakon wani ba Allah ba, amma ka ji sharrin shaidan fa. Sun ga ikon Allah ƙiri-ƙiri, Allah ya gwada musu abin da ɗan adam bai taɓa gani ba. A dakatar da ruwa ‘yan adam su ƙetara ko takalmin ɗaya bai ɓace ba, kuma tafin ƙafan ɗaya bai jike ba, amma kuma Fir'auna na shiga Allah ya kife shi. Allah sai da ya ba da labarin don ya nuna ma makircin shaidan, sai da ya fara cewar wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Ana tafiya da su sai ga an iso ga wasu mutane waɗanda sun lizinci wani gunki. Qalu suka ce ya Musa, in ji banu Isra'ila, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ya Musa, mu ma ka saba mana wani gunki da za mu riƙe yadda mutanen garin nan suke da gunki. Nan da na har sun manta, shine abin da manzon Allah yake faɗa. Shine Annabi Musa yake cewa inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Waɗannan mutane ai halakakku ne. Yanzu ku a gairar lahi abgikum ilahan, yanzu wani Allah kuke neman ni in samar muku? Hakuna neman in sama muku wani abin bauta wanda ba Allah ba? Wa huwa faddalakum alal alamin. Wa iz anjaynakum min ali fir'auna. Kaga sai aka tuna musu, yasumunakum su'al azabi yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Alqur'ani ya dinga dalilin da yasa Annabi Musa ya ce to lalle mutanen nan, ya Allah, kaga da raina ma sun fara zama mushrikai, akwai buƙatar a ba mu littafi. Shi yasa Allah ya ba su at-taura, domin wannan abin da Annabi Musa ya gani Yana da rai bare kuma ya mutu, bare a samu littafi ko da Annabi Musa ya mutu, wannan littafin zai zama musu jagora. Shine sai manzo Allah ya ce innaha la sunan. Manzo Allah ya ce sai dai kuma hanyar guda ce, hanyar shedan duk ɗaya ce. Sai manzo Allah ya ce la tarkabunna sunana man kana qablakum. Na rantse da Allah za ku yi ta bin tafarkin al'adun mutanen da sun riga ku, wato banu Isra'ila. Manzon Allah ya ce sunnatan sunna, duk wani hali na Ahlul kitabi sai kun ɗauko, sai kun yi koyi da shi. Duk abin da aka ce ma nasara sun yi, to musulmi sai ya yi ƙoƙarin yayi. Wannan ya zo ta hadisin sahabbai. Kaga wannan hadisin ya zo ta riwayar Abu Sa'id al-Khudri, Abu Huraira, za a gan shi a Sahihu Tirmidhi hadisin 2179. Akwai riwayar ma da manzon Allah yake cewa hatta law kana fihim man ata ummuhu alaniya, inda a zamanin da an samu banu Isra'ila wanda wani ya tara da mahaifiyarsa kiri-kiri, manzon Allah ya ce la kana fi ummati man yaf'alu zalika. Annabi ya ce wallahi a al'ummata sai an samu wanda zai yi haka. Ina ce gashi ana gani sharrin da kafiri bai yi ma a yanzu musulmi yana yi. Allah ka tsare mu. So wannan shi yake nuna maka in mutum bai yi hankali ba yana iya fadawa ga tarkon shaidan don riko da sababi. Riko da sababi na zahiri wannan shine wanda shari'a ta karantar da mu. Amma idan mutum ya riko da sababi wanda babu hujjar ilimi da shari'a a kai, to yana fadawa ga shirka. Don duk mutumin da zai yi abin da waɗancan suka yi to ya yi shirka. In ka dubi bayanin malamai da suka yi game da wannan hadisi, kamar Iktida'us Siratul Mustaqim na Ibn Taymiyyah, yana shafin 314. Fa ankara an-nabiyyu mujarrada mushabahatihim al-kuffar. Nan take annabi ya kyamatar masahabbai kwaikwayon kafirai da suke ƙoƙarin yi fi ittikhadhi shajara yaqufuna alaiha. Ba wani abu ba ne illa ƙarfin tawakkali ga Allah a zuciya. Zuciyarka ta dogara da cewar babu mai samarwa sai Allah, babu wanda zai iya baka sai Allah. Amma jikinka ya dogara da sababi na zahiri wanda ya samu hujjar ilimi a shari'a. Don haka duk malamai suna magana game da haɗarin shirku ta'asir. Shirku ta'asir shine at-tabarrukul mamnu', mutum ya ringa neman tabarruki da abin da babu hujjar ilimi a kai. Kuma Ibn Qayyim Jawziya a littafin Madarijus Salikin, wannan zaka gani a juz'i na 2 shafi na 398, Ibn Qayyim Jawziya ya ce walau tawakkala al-abdu ala Allah haqqa tawakkulihi, inda dan adam zai dogara ga Allah yanda ya cancanta a dogara da shi, baka buƙatar layar bata ko maganin bindiga ko na wuka. Yace fi izalati jabalin an makanihi, in kana son dutse ya bar inda yake, wa kana ma'muran bi izalatihi la azalahu. Da za a ce kai kawar mana da wannan dutse, kuma babban dutse ne a gari, kaga dan adam ba zai iya ba. Amma in tawakkalinka ga Allah yayi ƙarfi, Ibn Qayyim ya ce wallahi kana umarni ga wannan dutse zai kauce, ba sai ka riko da komai ba. Ai tawakkalin da Allah shi dai ake so kai. Kuma mun samu misali ma a labarin sahabban Annabi Muhammad, saboda akwai sahabi da ake kiransa Al-Ala bin Abdullah Al-Hadrami. Al-Ala bin Abdullah Al-Hadrami, shi wannan sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yankin Bahrain, ya tura shi yankin Bahrain, kuma a nan ya dinga yaɗa musulunci, ya zama shugaba har manzon Allah ya rasu, har zamanin Sayyidina Abubakar ya tabbatar da shi, zamanin Sayyidina Umar ya tabbatar da shi, a zamanin Sayyidina Umar Allah ya karɓi ransa. Zaka ga labarin sa Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallar na farko shafin 263. A zamanin Sayyiduna Abubakar mutane sun yi ta ridda saboda jin labarin manzon Allah ya rasu. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya naɗa kwamandoji ya tura su, aka yi ta yaƙansu. To shi dama da yake gwamnan yankin Bahrain ne, Sayyidina Abubakar ya aika mai takarda. To shine ya tara sojoji aka dinga bin kafirai ana ta faɗa da su. Sai aka taho za a isa ga waɗannan kafirai.
Kuma wannan yaƙi idan ba su yi shi ba, to kafiran nan za su iya ɗaukar lokaci suna samun damar shiri. Suka tarar da kogi ya cika dam da ruwa. Wannan kogi ko ana kiran shi azzakazaku, za ka gani a Siyaru A'lamin Nubala. Kogi ne wanda jiragen ruwa ma suna bin shi. Su kaga kenan ba wai ƙaramin rafi ba ne wanda zaka ce barin naɗe kafan wando. Al'ala'u bin Abdullah ya ga ga kogi ga kafirai a tsallake, ya juya ya ce masahabban Annabi Muhammad, ya ce wallahi aikin Allah za mu yi, kuma wannan kogin shi ma na Allah ne, ni ba abin da zai hana ni ratsa shi. Suka ce to yanzu ya za a yi a ratsa kogi? Ya ce eh, mai kogin za mu je wa aiki. Kun shirya? Suka ce mun shirya. Saboda haka sai ya roki Allah da sunayensa guda huɗu, ya Halimu da ya Alimu da ya Aliyu da ya Azimu. Waɗannan kalmomi guda huɗu ya yi amfani da su, ya roki Allah, wallahi ya wuce, babu kafar doki ɗaya da ya nutse. Haka suka tsallaka wannan kogin. Wannan in ka duba littafin tarihi zaka gani, shine abin da Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa. In tawakkalinka ya yi ƙarfi, baka buƙatar komi. Allahn da kake ma aiki shi zai ma aiki. Amma da yake ka bar Allah sai kana ƙoƙarin dogaro da shaitan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.